Domin Ramadana asibiti ne, ko ka dawo a matsayin wanda ya warke daga ciwo na giba, na cin nama, na ɓatanci, na ƙarya. A wanke ka daga waɗannan ciwo, ka samu cikakken waraka, ka fito daga asibitin Ramadana salaman haniyan mutamassikan, ka fito a matsayin mai cikakken lafiya, tsayayye ga addini, wanda ya ɗora zuciyarsa tare da Allah, alaƙarsa da Allah ya yi ƙarfi. Da za a dibi network ɗinsa da Allah, za a ga full bar, complete network. Amma idan muna fada haramun kaɗan kaɗan, sai network ɗinmu tsakaninmu da Allah ya rinka yayyankewa, har a dawo ba guda, har a dawo babu network. Ta kiran Allah ya ki amsawa, ai ta kiran Allah ya ki amsawa. Ba waya ne da matsala ba, a ce network failure, mala'iku su ta yanke ta yanke wannan network. Domin me? Ya kamata mu gina alaƙar mu da Allah ya yi kyau. To dama ya samu gare ni, dama ya samu gare ka, ya ke ɗan uwa mai daraja. Mu tabbatar da alaƙar mu da Allah ya zama cikakken network. Dama ya samu. Sallah mu cikin jami'i, muna neman network ne. Azumin nan da yunwa da kishi, muna neman network ne tsakanin mu da Allah. Wallahi sadakan da kai kana neman network ne, kuma Allah zai baka wannan network ne. Wallahi kyakkyawan maganganun da kake ta faɗi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, ka yawaita su, kana neman network ne, kuma Allah zai baka. Kana kwankwasa ƙofa, tunda kana da full bar of network, kana kwankwasa ƙofa sai a buɗe maka. Allah, ina son kaza. Allah ce na baka. Bawan Allah salihi ne albarka. Allah ka sa muna cikin su ya Allah. Allah ka sa ƙarshen wannan Ramadana mu ma mun warke daga dukkan ciwo da ke damun. Allah ka ba mu cikakken lafiya, da mu da ƙasarmu da duniyar al'umma musulmi gaba ɗaya. Allah ka warke mu daga dukkan ciwo wanda ke nisan da mu daga rahamanka. Allah ka warkar da mu gaba, ka nutsar da mu, ka yi muna rini, rini na imani, rini na tsoron Allah, rini na cikakken albarka, da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Ka muna rini da imani cikakke wanda duk da muka kwakwata kofarka za ka amsa mana kira. Allah ka tabbatar da mu. Fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, Allah ya tabbata tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. Ku faɗi kyakkyawan magana throughout a cikin Ramadan, kyakkyawan magana. Kafin ka furta magana, ka yi nazari a kwakwalwarka, ka yi nazari: wannan abin da zan furta magana ce wanda zan samu lada, magana ce wanda zai kusanta da ni ga Allah, ko kuma ya nisanta da ni daga Allah, a koma ana kusa da shaidan? A yi nazari kafin a fitar da magana. A yi nazari kafin a zauna cikin majalisa, ya dace da ni? A yi nazari kafin a sha, kafin a ci, kafin a yi wani abu, haramun ne ko kuma halal ne, mai rushe network ne ko mai tabbatar da network dina ne tsakanin da mahalicci na? To wallahi ya ku bayin Allah, in za mu damu mu yi building din tsakaninmu da Ubangijinmu ya zama kyakkyawa, bayin Allah, Allah zai nutsar da su, ya mai da su suna ƙaunar mu, suna daraja mu, domin duk wanda Allah ya daraja dole a daraja shi. Wanda ko bai damu da Allah ba, bai damu da addini ba, bai damu da ibada ba, zai damu da kaskancin duniya. Duk wani karamcin da ake mashi na duniya na ƙarya ne, yana nan da mutuwa gaba ɗaya kaskanci zai tabbata a kan shi. Allah ka kare mu. Fa ya ibadallah, as-sawm al-ju' wal atash, da kishi da yunwa, da yawaita ibada fi hadha shahr mubarak, tatahaddabu an-nufus wa tasihu al-ajsad. Wallahi wannan kishi da wannan yunwa yana cire muna ciwo a jiki ne, yana wanke zuciya daga kazanta na fadawa haram, domin imani ya cika zuciyarka. Sannan operation na biyu, bayan ya gyara zuciyarka, sai ya sake gyara gangan jikinka daga ciwo. Diabetes ne, hypertension ne, excess of glucose ne, da duk wasu ciwo a ta zazzaɓi nan wanda ke yawo a jiki, wanda a yi ta shan magani, a ɗauki allura baya tafiya. Azumi shi babban likitansa, zai fitar da shi daga jikinka. Ke ta a ji a bincika mana, ka ɗan zagaya mana, ka kai ziyara, ka je ka ga ɗan uwanka wanda suka kwanci a asibiti, ka je ka ga yadda gado Jama'a asibiti a wannan lokacin, babu ciwo a cikin gari a wannan lokacin. In ka bari ka bar asibiti, ka leƙa kuma charge office wurin 'yan sanda, ka bincike su daga farkon Ramadana a ƙarshen Ramadana, rigima nawa aka kawo? Da wata guda suna samun rigima kusan 2000 ko 3000, amma cikin Ramadana sai ka ji sun ce ko rigima guda 100 ba mu samu ba. Domin me? Tsohon banzan nan mugu wanda ke kawo fitina da rigima da faɗa a cikin al'umma shi ne shaitan ko ya ke da shi da ɗan wanda gaba ɗaya. Allah ka kara ɗan da shi. Eh, tsohon banza da ya ki mutu kuma zai mutu ba, ya ce ya kulla da ku, ni dai ban da ni, Allah ka tsira da ni ya Allah. Shaitan tsohon banza ne, ya buga da babanku, ya buga, an ce wai an buga da ke an baka, an ce ba buga daidai ba ne. Wallahi shi ya iya bugu in yadda ke ka bugu ɗaya cikin watan Ramadana sai ka ga suna taɓa. Domin an ce an daure shi, amma ya kuma aka yi samun sai barna cikin Ramadana? Eh, ke dan ya kafa sansani a jikinka, an daure shi, amma tasirin shaitan a jikinka shi ma ya ga da ke ɗan ƙaramin shaitan. Allah ka kare mu ya Allah. Ku ga mutum cikin Ramadana yana barna, shi ma ya zama agent ɗin shaitan, agent of destruction, agent of animosity, agent of hatred. Agency ne wanda duk wanda shi wannan agency ɓanna ko zai rinka yi, shi ne ministry na shaitan. Allah ka kare mu daga sharrin shaitan. Mu nemi tsarin Allah daga sharrin shaitan domin mu samu sauƙi cikin wannan watan Ramadan na ibada. Yaya ake neman tsarin shaitan? A yawaita la ilaha illallah. Wallahi ba wani shaitan cikin mutane da aljani, shi babban daure shi, amma akwai ƙanana cikin gari, mutane ma suna akwai shaitan. Sai yasa aka ce kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Shaytan kenan ba min al-jinnati wa min wan nas. A sai akwai mutane shaytanu, akwai aljannu shaytanu. To su suna yawo, in kana so ka nemi ina daga sharrin su, za su rushe maka azumi, su bata maka daraja, su bata maka ɗaukakan da Allah zai baka. Kai wata la ilaha illallah, kai wata astaghfirullah wa atubu ilayh, kai wata karatun Qur'an. لأن هذا العبادات ترفع الدرجات عند الله، تتهذب النفوس وتسير الأجسام. Allah ƙara mana ni'ima, ka ƙara ba mu daraja, ka ƙara ba mu dawwamuwa da wannan aiki na alkhairi a cikin wannan wata. Kuma idan ƙarshen wata ta zo, Allah ka ba mu iko na ne na tabbatuwa da aikin alkhairi wanda za mu samu daraja mai kyau a wurin Allah.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.